Kabaru a sallah, amma ta wace irin hanya? Ta rauni. Abinda ake nema a samu wani sanadi guda ɗaya da ya inganta shine ya wahalta. Wanda ya kawo sarihin nassin kabar wanda littafinsa ake ganin ingantacce ne waye? Muslim. Sarihi Muslim. Amma mazajen Muslim guda biyu, akwai guda ɗaya da Abu Dawud ya kawo baban a ɗan Wa'il bin Hujr. Yanda Muslim ya ce Hujr bin Wa'il, nan kuma Abu Dawud ya ce Wa'il bin Hujr. Saboda haka wannan ittirabi, da haka wannan ba a san waye tabi'i ba waye sahabi ba, a san waye sahabi ba waye tabi'i ba. Da haka wane ne ba za a nemi jarhi da ta'adili a kansa ba. Saboda haka tun da aka samu wannan saɓani, wannan mazaje sun tashi daga aiki, ya zama rauni kenan. An kasa gane Musa ne ɗan Sani ko Sani ne ɗan Musa, Wa'il ne ɗan Hujr ko Hujr ne ɗan Wa'il, ba sani. Kaji illa ta ɗaya. Sannan akwai wani bunu Jahada, Muhammadu. Shi Muhammadu bunu Jahada bayan rauninsa da aka faɗa, wato mummunan ɗan shi'an da yake zagin Abubakar da Umar. Na ce kaga mu da muke bin mazhabin shashin mazhabin Mu'tazila da yawan lokaci, mu za mu yi aiki da shi kamar da ƙa'idar malaman hadisi kenan. Amma a gun ɗan salafiya, ai kaga ɗan shi'a ma arni ne. To kaga ruwaya daga arni me za su yi ita? Ko ba haka ba ne ba? To saboda haka sai muka ce ga illan can ta Wa'ilu ɗan Hujr da Hujr ɗan Wa'ilu, ga kuma ta Bashiƙe Ibn Muhammad bin Jihad, ya za a yi ta? An soki Muhammad bin Jihad. To illar Wa'il bin Hujr da Hujr ɗan Wa'il, Buhari baya karɓar ruwaya su kwata kwata saboda wannan ittirabi. Yasa Buhari baya karɓar sanadi da su. Shi yasa ya kasa kawo hadisin ruwayar Muslim, saboda ruwayar Muslim ita ce ta nuna kabaru karara daga Annabi. To amma shi Buhari bai da wannan sanadin ba, sai ya kawo shi. Kaga ba duk yadda ake kawar nan da ƙyar Buhari ya samu hadisi ɗaya tal. Duk babu a littafin da za ku hadisai muke zubowa da yawa. To amma babin sallar kabaru da ƙyar Buhari ya iya kawo hadisi ɗaya a babu. Shi kuma hadisin da Buhari ya kawo, shi kuma muhammin hadisi ne. Shi ne na cikin Muwaɗɗa da Maliku ya kawo. Kanan nasu yi umaruna. Mutane sun kasance ana umartar su ba a san waye ba. Zai zama in za a mai da shi marfu'i sai zai zama marfu'i hukuman la marfu'i lafazan, a lafazinsa ba annabi a ciki. Sai dai a hukunci a ce to ai waye zai umarci mutane in ba annabi? Wannan a hukunci ne. To malaman hadisi ko gida biyu sun kasu. Duk wani marfu'in da ba na lafazi ba hukuma a gunsu ba marfu'i ba, sai na lafazi. To a nan kuma shi ba marfu'i ba ne ba a lafazi, a hukunci. To a gun Muslim yana cikin wanda bai dada hadisai marfu'i hukuma ba, da ka sai bai kawo shi ba. Amma ga sanadin ya inganta, an fahimta ko? Sanadin ya inganta amma sai ki kawo shi saboda marfu'i ne hukuman. Shi ko Muslim ya yarda da marfu'i ne lafazan. Da haka sai ya barwa Buhari da ya yarda da marfu'i hukuman. To shi kuma Buhari da ya kawo shi, malamai duk sun illanta suka ce ba a san waye wannan da yake umartan mutane ba, kuma ma kowaye wannan ba ma san mu san shi. Abinda muka gano wannan hadisin ta kansa muka gane ba a kabar. Kanan nasu Umaru da mutane sun kasance ana umartar su su ɗaura na dama a hagu. To da me suke kenan? Ai wannan hadisin na sadar ne, shi ne hadisin sadar ɗan ai ana umartan mutane da zai ga mana me suke min qabli zalika, min zi qabl me suke yi. Shi mafhumin hadisin shi ya ce sadar ba eh kuma umarnin ba a san yaushe ba, ba a san waye ba. Saboda haka shi ne Buhari ka a ga bai ruwaito ba sai ya kito mai isa Buhari bai samu sanadi ingantacce amintacce wanda zai aminta da shi ya ruwaito kabar ba da sarihin nas ba da mubhami ba, saboda babu. Kuma wallahi ba dan an nuna ana gaba da yaɗa ilimi ba, da na yi karatu a kan kabar, kuma ran da muka rufe wata guda muka yi mana yi, na ce na rufe, na ce akwai bayanan da ba na son na yi ba don komai ba, kara wa ‘yan uwanmu Tijjanawa da su suka kyala koyi da Shehu Ahmadu Tijjani da yake ba malike, suke koyi da Shehu Ibrahim, shi ma ba malike ne amma shi kabar yake. ‘Yan uwanmu Tijjanawa sun tafi zuwa kama hannu suna yin kabar. To idan na yi jawabi mai zurfi wanda mai yin kabar zai ji ma hannunsa in ya ɗaura ɗin yana rawa, yana kokwanto. To ba na son tunda suna yi su gaban musu kara ba. Kuma dan abu ya zama da ifi ai baya nuna cewa wai ba za a aiki da shi ba. Malaman usul fiqh baya nuna dan ya zama da ifi a kasa yin aiki da shi. Za a iya aiki da shi. Kuma sai na ce muku ga su ƴan Tijjaniya su Shehu Ahmad Tijjani, ai da can ƴan Tijjaniya duk sadalu suke. Sai da Shehu Ibrahim ya zo suka kai na kabar suka koma koyi da Shehu Ibrahim. Mu kuma Shehu Abdul Qadir kabar yake. Duk ba na muku bayanin ba. Na ma faɗi wannan ya fi 20 a nan. Shehu Abdul Qadir kabar yake. Me isa yake kabaru? Saboda ba Hanbali. Hanbaliyar duniya da ta lahira kabar ake. Da ba su suka fi kowa kusa da kabar ɗan Hanbaliya. Don su suka fi kowa kusa da tajisimi mazhabin su. To wasu suke ganin waya bai koyi da Shehu Abdul Qadir ba a nan. Sai na ce to su wannan tunanin mutum biyu ne zai yi shi, ba Ja'fare ko ba Salafi. Saboda shi ɗan Ja'fariya yana koyi ne da ƴaƴan gidan manzon Allah a cikin ibada da cikin aƙida da cikin suluki. Su ma ƴan salafiya suna koyi ne da Ibn Taymiyyah a cikin duk waɗannan ɗan gaba ɗaya, da ibada da aƙida da sulukin da komai. Wannan azkar ɗin aji na ɗan Taymiyyah. Mu kuma sufaye muna riƙe ne da mazhabobin magabata. Wanda ba malike ne kana yin wata ɗariƙa, to in shehinka ba malike ba ne, to kai in ka zo ibada malikiya za ka yi. Shi yasa shi Usman a nan malikiya ake sadar yake. An fahimta ai, kuma kadiri ake amma sadar yake. A aƙida ash'ariya muke ta Malam Aliyu Abul Hasan al-Ash'ari. Kaga a aƙida muna bin Abul Hasan al-Ash'ari ne, muna aƙidar ash'ariya ne, mu ash'ira ne aƙida, ba maturidiyya muke yi ba, ba mutazilanci muke ba, aƙidar ash'ariya muke. Saboda haka limancin mu a aƙida daban, limancin mu a mazhabin ibada daban. To a ina ne muke da limanci na Shehu Abdul Qadir? Shine a suluki, wajen